Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu fara gabatar muku da wani series inda za mu kira shi da reconnaissance ko kuma ku kira shi da information gathering. Na'am, so information gathering mataki ne na farko wanda ake bi kafin a aiwatar da penetration testing ko kuma mu ce hacking ko kuma ethical hacking. Na'am, so reconnaissance kamar yadda kuka sani shine mataki na farko inda muka ce muna da matakai ɗaiɗaiɗaiɗaya ƙwaya biyar wanda suka haɗa da reconnaissance, suka haɗa da scanning and enumeration, suka haɗa da exploitation, suka haɗa da post exploitation da kuma clearing of tracks. Wayannan su ne matakai biyar na hacking, okay? So wannan shine na farko wanda ake kira da reconnaissance. Na so ba tare ɓata lokaci ba, menene reconnaissance ko kuma mu ce menene information gathering? Na so information gathering hanya ne wadda ake bi wajen ganin an tattara bayanai na masu mahimmanci game da target ɗinka. Ok, bayanan nan ba lallai sai masu mahimmanci ba, su iya kasancewa ma marasa mahimmanci ne ko kuma ba su da wani amfani. Matuƙar wannan bayanan sun shafi target ɗinka, so suna da matuƙar amfani a wajenka ko da a ce ba su da mahimmanci. Na so wannan kenan, wannan shi ake kira da reconnaissance a taƙaice. Ok, bayanan nan zai iya kasancewa daidai ne ko kuma mara amfani. Ok, ba lallai sai mai amfani ba, zai iya kasancewa kuma bayani ne mai rauni. Okay, now so yanzu mu kaddara akwai wani kamfani ko kuma akwai wani mutum haka ne wanda ake kiran shi da cyber exploit, okay, ko kuma misali a wani mugun mutum ne kake so ka aiwatar da wani bincike a kan shi. So kana da buƙatan ka fara tattara bayanai akan shi kafin ka kai ga disclosure ɗin wani irin mutum ne. Na so muƙaddara target ɗinmu sunan shi cyber exploit, okay? So abu na farko da zaka yi shine kana da buƙatan ka tattaro bayanai wanda suka shafi social networking, wanda maybe yana da account a cikin Facebook ko kuma wani page a Facebook wanda yake aiwatar da activities ɗin shi. Kuma ba lallai sai Facebook ba, za ta iya kasancewa Twitter ne ko Instagram ko YouTube ko LinkedIn ko kuma TikTok ko kuma kowane irin social networking account da kuka sani. Na so bayan ka tattara wayannan bayanan, maybe bayanan nan za su iya kunsan suna. Ok, so zai iya kasancewa misali a name, sunan wannan mutumin. Ok, sannan zai iya kasancewa kana da buƙatan email ɗin shi. Ok, so baya ga email, maybe kana da buƙatan ka san date of birth ɗin shi, lokacin da aka haife shi kenan. Sannan baya ga haka kana buƙatan phone number. Ok, kana da buƙatan misali mu ce phone na. So baya ga haka maybe kana da buƙatan ka san abokanan shi, friends ɗin shi kenan. Na so ɗan gafarce ne, friends. Okay, so baya ga haka maybe kana son ka san ainihin exact location ɗin shi, a inda yake. Maybe shi ɗan Najeriya ne ko kuma shi ɗan wata ƙasa ce ta daban, maybe a ƙasan nan wani state ko kuma wani ɓangare game da a cikin wannan ƙasa ko kuma wani yanki na daban da kake da buƙatan ka sani. So wannan bayanin yana da matuƙar amfani a gare ka. Okay, so baya ga haka abin da na gaba shine kana da buƙatan ka sami line information about wannan mutumin, wanda za ta iya kasancewa shi wannan target ɗin nan naka yana da website wanda ya ɗora a cikin internet. Kaga kana da buƙatan ka san menene sunan website ɗin, link ɗin website ɗin, sannan kuma a ina aka yi, su waye suka yi hosting ɗin website ɗin, menene email ko kuma servers na da suke running a cikin website ɗin nan da kuma abubuwan da ba a rasa ba. Na'am, so wannan shine abin da ake kira da reconnaissance. Ok, yanzu mu kaddara yanzu kai ɗalibi ne wanda kake da buƙatan bincike a fannin likitanci. Maybe kai ɗalibin likitanci ne, ok? So in kana so ka ƙware fannin likitanci, so kaga cewa zaka dinga yin bincike dangane da abin da ya shafi likitanci in general. Maybe za ta iya kasancewa ko kuma ka ware wani ɓangare a likitancin ma, ai akwai likitan kaza, akwai likitan kaza, akwai likitan kaza. Maybe kai kana so ka zama surgeon ne, okay? So kaga cewa zaka dinga yin bincike wanda suka shafi na irin su yadda ake yin surgery, yadda ake yin abubuwa daban-daban wanda suka shafi surgery, okay, ko kuma mu ce wannan profession na surgeon, okay? So wannan kenan. So wannan shi ake kira da reconnaissance in terms of penetration testing. Now so baya ga haka maybe Kana da buƙatan bayanai, ba lallai sai na online ba. Kamar yadda na ce, za ka iya zuwa directly ka samu misali wanda ka san ya san wannan target ɗin, ko kuma yana da mu'amala da wannan target ɗin, wadda maybe mu'amalan ta kasance kyakkyawar fahimta tsakanin su. So za ka iya zuwa ka yi mai tambayoyi game da wancan target ɗin da kake so ka yi exploiting, ko kuma kake so ka tattara bayanai akan shi. Misali, za ka iya cewa, "Oh, wane, ashe wani abokinka ne?" Ko kuma maybe wai me wane yake yi, ko kuma ya yanayin wane, ko kuma da waye da waye yan uwan wane, ko kuma me sunan wane, a ina aka haife shi, shin ka san inda aka haife shi, su waye abokanan shi, da waye yake yawo, ko kuma menene yake yi, wani irin kasuwanci yake yi. So kaga kana tattara bayanai kenan. Okay, so na abu na gaba da mu tattauna game da shi, shi ake kira da ire-iren recon, ko mu ce types of reconnaissance. Okay, so na farko muna da abin da ake kira da passive reconnaissance. Okay, passive reconnaissance, inda passive reconnaissance yana nufin tattara bayanai game da target ɗinka ta hanyar ya kasance ba lallai sai direct way ba. Okay, so yanzu zan muku misalin passive reconnaissance ta hanyar amfani da misali sniper. Mu ɗauki hoton sniper yanzu, mu ƙaddara cewa sniper mutum ne, ko mu ce in kuna kallon bidiyoyi wanda suka shafi yaƙin soja, za ku ga cewa sniper mutum ne wanda yake ɓoyewa ya harbi, ko kuma zai iya kasancewa daga nesa, ba lallai sai yana kusa ba, kuma ba lallai sai ya ɓoye ba. Amma sakamakon distance ɗin da yake tsakanin shi da target ɗin shi, za ku ga cewa yana da nesa da shi sosai da sosai. Okay, so sniper za ku ga cewa sun kasance mutane biyu ne. Duk sniper ƙwaya ɗaya yana da wani mutum wanda ake kira da spotter. Wannan spotter ya kasance shi ne yake amfani da binocular, binocular in the sense that yana sa wannan abun hangen nesa domin ya hango target ɗin, me target ɗin yake yi, shin target ɗin yana kai komo ne, ko yana zaune ne, ko kuma yana yin wani abu. Shi zai dinga ba ainihin sniper ɗin bayani cewa, okay, to target ɗin mu yana yin abu kaza, ga shi position ɗin shi kaza, ga location ɗin shi kaza. Kai kuma shi ma kanshi sniper ɗin yana nan yana kallon wayannan abubuwan, amma sakamakon shi wancan spotter ɗin yana ƙara bashi bayani wanda suka shafi target ɗin. Now, so wannan shine misali dangane ga passive reconnaissance. So spotter ɗin a nan shi za mu ce yana tattaro bayani wanda suka shafi passive. Okay, kuma ce passive recon. Now, so active recon ya haɗa da shi ainihin sniper ɗin, tunda shi ne zai executing ɗin wannan operation ɗin ta hanyar amfani da wannan bindiga tashi wajen ganin ya harba target ɗin shi accurately without any mistake. Okay, so wannan shine is applied also in terms of penetration testing, wanda ya hada da kai bayan ka tattara wannan bayanin, maybe za ta iya kasancewa directly ne kake tattara wannan bayanin ta hanyar amfani da wasu tools wanda suka shafi penetration testing, ko kuma offline ko kuma online da sauransu. Now, so wannan dai a taƙaice shi ake kira da active reconnaissance. Okay, now in terms of active reconnaissance, akwai tools daban-daban wanda ake amfani da su wajen ganin an aiwatar da wannan successful operation ɗin. Now, so menene tool na farko? Tool na farko ana kiran shi da Nmap. Okay, so yana zuwa da Kali Linux ne by default, wanda kuma za ka iya amfani da, ga wanda suke amfani da Termux, za ku iya amfani da shi a cikin Termux ta hanyar amfani da pkg install nmap. Now, so tool na biyu shi ake kira da Maltego. Okay, so Maltego tool ne shi ma wanda ake amfani da shi wajen ganin an tattara bayani game da target ɗinka ta hanyar amfani da online resources. Okay, ta wajen ganin misali target ɗinka yana da website, so za ka yi amfani da Maltego wajen extracting ɗin duk wani mutum ko kuma wani kamfani da yake mu'amala da ainihin target ɗinka, da kuma wasu email addresses da ake suke kai komo, suke tura saƙonni kenan a cikin wannan kamfanin. Na so Maltego kenan. Akwai tool na gaba wanda ake amfani da shi ta hanyar tattara bayanai a cikin Kali Linux, wanda ya haɗa da ana kiran shi da misali Zenmap. Okay, so Nmap ya kasance command line interface program ne, ko in ce project, wanda yake baka bayani dangane game da network ɗin target ɗinka. Shi yasa ake kiran shi da Nmap, bai ma'ana network mapper. Yana mapping ɗin network ɗin target ɗinka, duk wani open port da akwai, duk wani services da suke running a cikin wannan network ɗin target ɗin nan naka. So Nmap zai baka daman bayyana ma shi ya kasance a buɗe yake ko kuma a kulle, ko kuma is a filtered port.
Okay, so a lokacin da mutum yake cikin internet, akwai wasu services da suke kai komo a cikin kwamfutan shi zuwa internet, sannan kuma daga internet zuwa cikin kwamfutan nan tashi. Akwai tool na gaba wanda ake amfani da shi wajen ganin an tattara bayani game da target ɗinka, wanda ake kira da Sherlock. Okay, Sherlock tool ne wanda ake amfani da shi wajen ganin ka tattara bayanai game da target ɗinka wanda ya shafi social networking accounts. Okay, so zaka iya amfani da Sherlock wajen tattara bayani. Misali, target ɗinka yana cikin Facebook, so zaka iya amfani da Sherlock wajen ganin, misali, mun ce target ɗinmu is set to be cyber exploit. Okay, so cyber exploit shine target ɗinmu. Muna so mu ga shin cyber exploit akwai shi a Facebook, akwai shi a Twitter, Instagram, YouTube da sauran social networking platforms. Okay, so za ka yi amfani da Sherlock wajen ganin ka tattaro wannan bayanan. Akwai wani command da ake kira da whois command. Okay, so whois command ana amfani da shi ne wajen ganin an yi scanning ɗin website ɗin target ɗinka. Okay, so za ga bayani wanda suka shafi yadda aka yi hosting ɗin wannan target, kwanan watan da aka yi hosting ɗin shi, wani kamfani ne suka yi hosting ɗin wannan website ɗin, da kuma email addresses da domain names da wayansu domain services da suke kai komo a cikin wannan website ɗin. Okay, so wannan kenan. So akwai abubuwa da dama, ko in ce akwai tools daban-daban wanda ake amfani da su wajen ganin ka tattara bayani game da target ɗinka. Ba lallai sai iya wayannan wanda muka lissafa ba. Okay, akwai irin su Searchsploit. Okay, za ka iya amfani da Searchsploit wajen ganin ka tattara bayani game da target ɗinka. Okay, so now, so insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon, ta inda mun tattauna game da reconnaissance, inda muka ce reconnaissance hanya ce wadda ake bi wajen ganin an tattara bayanai game da target ɗin ka wanda kake so ka yi penetration testing a kan shi. Mun zo mun duba ire-iren reconnaissance, inda muka ce muna da passive reconnaissance da kuma active reconnaissance. Mun zo mun ga wayansu tools da zaka iya amfani da su wajen ganin ka tattara bayani game da target ɗinka, inda muka ce zaka iya amfani da Nmap, Maltego, Zenmap, Sherlock da kuma Whois command. Okay, so akwai tool na gaba wanda shi ma yana da ƙarfi sosai, na manta an sa muku, wanda kuma shine uwa uba, za mu kira shi da Uncle Google. Okay, so za ka iya amfani da Google wajen samun bayanai game da target ɗinka. Na so insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mai wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description, ta inda za mu bar social networking links ɗinmu a ciki. Now, so kafin na kai ga rufe bidiyon, na ce wannan insha Allah zai kasance bidiyo na farko, inda a cikin wannan series ɗin muna so mu nuna muku yadda shin ake ma searching ɗin bayani a cikin internet. Okay, yadda zaka tattara bayani. Misali, kai ɗalibi ne, ta yaya zaka iya searching ɗin wani tambaya da aka ma da kuma wani ko wani bayani.